Kilishi mai namijin sautin da ke saka 'yan mata buɗa in dai ana biki ba mu lallai akwai aikin ganda. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Ahmad Yusuf wanda aka fi sani da Kilishi na cikin fim ɗin Laure. To masoyanmu masu bibiyar shafukanmu, masu ƙaunar mu kudu da arewa, gabas da yamma, Allah ya muku albarka, Allah saka da alkhairi da kulawa da yabawa da mutuntawa tsakaninmu da masu ƙaunar mu da masu kallon mu. Mun gode, ana tare. Idan kana ƙaunar jin waƙoƙi na, ka tafi tashar Kilishin Momsi TV, za ka samu waƙoƙi na ranka takaf. Ko Kilina Hausa TV, nan ma ka samu abubuwa na. Bakin Duniya TV Hausa TV, za ka samu abubuwa na. Gidan Hada-Hada TV ko DZ Hausa TV, duk za ka samu abubuwa na. Ga su nan dai da yawa tashoshin nan na YouTube duk ana ɗan tattaɓakawa. Yawwa masoyanmu, ina alfahari da ku yadda kuke ƙaunana, ina ƙaunar ku wallahi. To don haka ga wani shahararren fim ɗinmu ya zo da zuwa, ya zo da shiri, wato bakin wato Rasa Kunya. Wato Rasa Kunya ne mai laƙabi da Ɓeran Tanka. Rasa Kunya insha Allahu ranar sallah an mai kowa mai komai ya kai mu da rai da lafiya. Za mu fara saka muku wannan shahararren fim mai suna Rasa Kunya a wannan tasha mai suna Kilishin Momsi TV. Mun yi abubuwa za ku gani da yawa da ni da su Kilina da sauran jarumanmu na Hausa mun girgije. Fim ɗin nan ya zo da ma'ana, ya zo da zuwa. Duk wani abu da yake faruwa a duniyan nan mun taɓo ko'ina, don fim ɗin ko'ina an taɓo. Ba ga TikTok ba, zaman duniya, zaman haƙuri, zaman wane ne dai ga shi nan gaba ɗaya komai akwai a cikin wannan fim mai suna Rasa Kunya. Ba rashin kunya ake a fim ɗin nan ba, kawai title ne. Title ne, ba wata rashin kunya da aka nuna a cikin fim ɗin Rasa Kunya, title ne ya zo da zuwa. Yau masoyan mu, wallahi ban ɗauke wa kowa ba, ƙawata, abokaina, ko da arewa, gabas da yamma. Ku zo wannan tasha ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, wato notification. Don haka masoyan mu, a yiriri na na ye, a yiriri na na ye, a yiriri na na ye. Bye bye. Bye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina masoyana na faɗin duniya baki ɗaya, watan 'yan TikTok. Ina godiya da ƙaunar da kuke nuna mun, da followers da kuke mun, da likes. Ina godiya, ina yabawa. To azama na zama aka zari ga shafi zuwa rana sai dota aka soga gidan zuwa a yi tutiyar. To azama na zama aka zari ga shafi.
Wace ke?
Arziki na zo ci.
Gidana ne gurin yin wasan ki? Ina zuwa.
Daga TikTok ne.
To, rashin ka ne a kusa mu je, dan shishanin nan duk sha muke yi. Dan kwalamakiyan nan duk zuwa muke yi. Baby, dan matso mana baby, TikTok za mu yi mana.
Me TikTok kuma?
Baby, wace 'yar iskar mata ce ta zo nan kuka yi TikTok aka saka a duniya? Sama da mutum 10 ina kasuwa suna kira kowa ya ce min ya ga matata da wata mata suna TikTok.
Ilimin ka ne wani banza. Ka kalli kyakkyawan yarinya eh wani ka ce mata fasika, fajira. Ka taba kama tana fajirci?
You are very stupid. Don't tell me nothing again. You know?
Kaman bidiyo yanzu zan yi kokawa da shi.
Idan kin fasa, ke ba ɗa bace.
Ka yi kyau fasa zaren ma dai na fika fari kawai. Gaskiya ka siyo man bleaching ko karotan ne kai ma.
Ai barin zayyana maka, yar sarki sai sarki, yar mai kuɗi sai ɗan mai kuɗi, yar talaka sai ɗan talaka.
Bai kamata a ce Dagus kana yin haka.
Kai. Kai kai, saurare nan, waye Dagus? Ka dawa uwa ka.
La ilaha illallah. La ilaha.
Daga TikTok ne.
Ke, renin da ake kai da haka. Wannan iskancin da ake da rashin mutunci ne za ki zo ki kira na waya ba?
Wai Haji, kawo abinci na ne kai na zo ansa. Wanda kuma bani sai kai alaji sai zo karɓa abinci na.
Auren ki nake? Ko aure na yake? Ko an ɗaura mana aure yake? Ko akwai alwalaya tsakaninmu?
Ka gani fa ba son ka nake ba.
Auren soyayya.
Na gaya maka ba son ka nake ba.
Ok, TikTok ya fi miji kenan. Kawai ke sai dai ki zo ki zauna ki girka ki ci ki sha ki kwanta ki ɗau waya. Ke kina kwance kina TikTok ba ruwanki da yaya ake yi da miji.
Daga TikTok ne.
Assalamu alaikum.
Da mata, yara da manya, masoyana na faɗin duniya, sunana Awal Ishaq, wanda kuka fi sani da Yawo da ɗan kurma na shirin fim ɗin na Kwana 90. Ina so in amfani da wannan dama in sanar muku kuma muku albishir da cewa akwai wani fim yana nan ƙayatacce wanda ni na fito a ciki kuma ni na je fim ɗin. Series ne shi ma mai suna Daga TikTok. To yana nan zai fito muku ranar sallah. Kar ku manta, ranar sallah insha Allah da shi za ku yi shi bishashar sallah, da shi za ta fashe, da shi za ku yi hidimar sallah. Daga TikTok a YouTube channel ɗin mai suna DZ. Sai a shiga channel ɗin mai suna DZ, a yi subscribing, a danna ƙararrawa don ci gaba da ganin sabon shirye-shiryen DZ. Kar ku manta, DZ, YouTube ɗin mai suna DZ. Na gode. Kar ku manta, fim ɗin yana tafa da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa da abubuwa iri-iri daban-daban. Kai, ba zan ce muku komai ba tukunna sai kun kalla. Amma duk wanda ya bari bai kalli wannan shiri ba aka ba shi labari, an yi ba shi wallahi. Ni ko ba zan so masoya na fasa kallon shiri ba ko dan ni. Na gode masa.